Jiya ya kamata, in kuma yau ne kamar a lissafin mu kusan na Imam Husaini haka eh. In Alhamis ta dawo 10 ga wata haka ne. To shi daɗa 11 yau. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To shikenan. Ali al-Akbar an haife shi 10 ga wata shekara ta 41 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ta 39, ita ma bambancin ruwaya ne. Sannan kuma ya yi shahada a 10 ga watan Muharram tare da mahaifinsa a Karbala. Kuma Ali al-Akbar yana daga cikin wanda Allah ta'ala ya amfani da su wajen ‘yantar da imtidadi na imama. Ali al-Akbar da gangan aka sa sunansa Ali al-Akbar, aka sa Ali Zainul Abidin Ali, duk mahaifiyarsa ɗaya ta haife shi Ali, aka sa masa Laila. Shi ma Imam Zainul Abidin aka haife shi saboda akwai wata rana da zai amfani, kuma ya yi amfanin. Karbala da a ce ba su ji sun kashe Ali dan Husaini ba, to sun dinga bincike sai sun kashe Ali dan Husaini. Amma suna jin kwatsam an haɗa, shine ma farkon kwami ai da kowa ya ƙare daga sabon Imam Husaini, shine farko. Alƙasim daga ƙarshe ya zama, saboda in ya zo zai ce masa a'a, kai amana ce ta yayana a hannuna, kai haƙuri. Har sai da aka zo ƙarshen dai kuma dai kowa ya ƙare, aka yi katama da Alƙasim ɗin, daga shi kuma sai Imam Hussein ɗin salamullahi alaihi. To shine Ali al-Akbar, da shi Allah ya yi inƙazin Imamu Zainul Abidina. Shi kuma Allah ta'ala ya jarabe shi da rashin lafiyar da ba zai fito a yi mubarazan ba. Rashin lafiyar wannan kaga Allah ne, ko shi ma irin daga cikin kaddarori na Allah madaukakin sarki. To sai zama aka tsamar da shi, an shahadantar da ɗan uwansa a madadinsa. Yanzu a madadin Ali Zainul Abidin ne shi Ali al-Akbar ya shahada. Ba a gano haka ba sai da aka je fada Yazid a hanya ma a Kufa, lokacin da suka zo aka gansu tsirara su sai da Zainab, wata mata ta ce a taimake ta din Allah matan nan, ta yi magana da su, a taimaka mata. Sai ta yi magana, don da mutane sun zo suna ta kawo musu abinci da sauransu, sai da Zainab duk an kawo ta ce a tattara a gabanta, aka tara. Ita ce ku kwashe kayan ku, mu ƴaƴan annabi ne, ba ma cin sadaka. To shine dukan na farko da ta mai girin ƴaƴan annabi ce eh, mu ƴaƴan annabi ne, ba ma cin sadaka. Ku dai zan umarce ku da abu ɗaya, ku daina kallon mu tunda kun ga tsirara muke, haramun ne kallon mu. Haka sai da Zainab ta faɗa a Kufa. To da aka yi gaba ko wani mutum da ya ji Imam Zainab Abidin shi ma ya magana a cikin masu jin su. Ya ce wai shi wannan da yake mai sarkin surutun ya sunansa? Sai ta ce Ali. Dan gidan waye? Dan gidan Hussein. Ba Allah ya maganin ka a Karbala ba? Ai mun ɗauka mun kashe wannan kwikwiyon. Wai kwikwiyo aka yi kira shi. Ali kwikwiyon Hussein, ai na ɗauka mun kashe shi a Karbala. Sai ta ce ai ba shi ba ne, yayansa ne, kuma dama an yi shi ne saboda wannan rana, saboda maganin ku shi Allah ya yi shi a madadinsa, kuma shi wannan nan gani nan bari. Kuma hakan take iya wannan maganar da aka yi din saboda yaƙini, ta san shi ma ba zai taɓu ba, saboda nan ne risalar ta annabi take yanzu. Su kuma ya aka yi suka ɗanawa Ali, ya aka yi a cikin map ɗinsu akwai kisan Ali, me yasa? Ashe kaga mutanen ba bisa haɗari suka yaƙi annabi ba, ana so a yanke saƙon manzon Allah ne. Me yasa suke lalaman Ali har kuma Allah ya sa aka samu musu da Alin, saboda Alaila ya zuce su, ko ba lura ba? To sun shahadantar da Ali Akbar, wannan wanda muke maulidin sa yau na 10 ga wata. An lura? To a wannan kenan. Da akwai maganganu da dama, bari mu wuce kada abin ya yawa. Ana ce masa ismuhu Ali al-Akbar, Ali al-Akbar, babban Ali babba. An lura? Ali babba mai kyau. Al-ab mahaifinsa Imamul Hussein, sunansa Imam Husaini, amince Allah. Mahaifiyarsa kuma sunanta Laila binta Abi Murra, Laila bintu Abi Murra. An lura? Sai abin da ya shafi sufa nasa, an ce Imam shi wannan Ali al-Akbar, ka san akwai batun Sayyid Ahmad Thani ko? An lura? Akwai kuma Ali al-Akbar mai kama da annabi. To shi wannan Ali al-Akbar yana daga cikin asbahan nasu abin da ya shafi waja, hasken fuska, kyan fuska, kyan gani. An lura? Kuma sannan wa ahsanuhum khuluqan, da kyakkyawan ɗabi'a. Waruwiya, an rawaito annahu kana yashbihu jaddahu, yana kama da annabi kwabo da kwabo. Waye jaddu din nasa? Yace Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fil mantiq, a furci daidai da magana in yi sai an ɗauka annabi ne yake magana. Alil akbar wal khalq, da siffar halittarsa, wal khuluq, da ɗabi'unsa, kamai ƙuruciyarsa irin ta manzon Allah yake. Wanda ya zauna da annabi yana ƙaramin yaro, ta zo Ali akbar da ya gan shi sai ya ta tuna musu da rayuwar manzon Allah.
An rawaito hadisi daga jaddihi, kakansa na kakansa Ali bin Abi Talib alaihi salam, yake cewa wa huwa sagirun, yana ƙarami, ya ce a sagiru sunni kenan, mimma yadilla ala ta'alluqihi bil ilmi, abinda yake nuni a bisa ta'alluqonsa da ilimi, wal kamal, da kammalarsa, mun sigari tun yana ƙaramin yaro. Ka gani ko akan cewa to shikenan, ya ce shaja'a ta sa gwarzantaka. An rawaito shi cewa amincin Allah ya tabbata a gare shi, lokacin da suna filin Karbala din, Imam Husaini yana kan doki ya yi gyangyaɗi. Da ya gyangyaɗi sai farka ce, "Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai shi Ali Akbar ya ce masa, "Baba, na ga kayi gyangyaɗi kuma ka farka kaya." Ka ce, "I, wasu mutane na gano suna tunkarar mutuwa, mutuwa tana tunkarar su. Da na farka kuma sai na gane mu ne." Sai ce masa, "Ba akan gaskiya muke ba, baba?" Ya ce, "Akan gaskiya muke, kaka ji komai, ai mutuwan nan ta yi." Aka ce masa, "Ba akan gaskiya muke ba, baba?" Ya ce, "Akan gaskiya muke, kaka ji komai, ai mutuwan nan ta yi, ai ta yi a kashe mu muna kan daidai." An lura? To shikenan, sai ya zama haka. To sai lokacin da ya fito, abin da ya shafi mubaraza, lokacin da ya zama an rawaito cewa ruwiya annahu lam yabqa ma al-imam al-Husayn alaihi salam yawm Ashura illa ahli baitihi. Ranar Ashura sai da ya zama ba kowa tare da Imam Hussein, duk wanda ka gani sharifi ne a ranar Ashura, wa khassatuhu, kuma keɓantattunsa na gida. Fataqaddama Ali al-Akbar, Ali al-Akbar ɗin nan alaihi salam sai ya gabato wajen Imam Husaini, wa kana ala farsin, yana kan doki, dokinsa, farsin lahu, akan dokinsa, an yan gata ne ai da dokinsa, yuda al jinah, dokin na sunansa Jinah, dokin Ali al-Akbar sunansa Jinah. To ya zo gaban Imam Hussein akan dokin nan nasa Jinah, kamar ce kana da ɗaya yana da ɗan babur ɗinsa ko lifan, ya zo gaban ka ya ɗan kotse, ana cikin tashin hankali ba, amma Ali al-Akbar wasa yake da doki, ya zo tirje, ba kowa, an ƙarar da kowa, kai wannan ma halitta wata iri ce Allah ya ta. Ya zo tirje gaban Imam Hussein, ya juya ya kaɗa wasta azana abau, sai ya ce, "Izini nake nema, ni ma in je in more abin da waɗannan suka more." Bai wa Imam, bai ɓata rai ba a gaban Imam Hussein, saboda kada Imam Hussein ya samu damuwa. Yana dariya yana fara'a, saboda ya san ya yarda da abin da zai tinkara din. Yana dariya ce, "Baba, ai mun izini, zan je wajen mutanen nan ma." Sai Imam Hussein ya dube shi. To shikenan, ya a ranar Ashura kenan ya nemi izinin Imam Husaini alaihi salam. Yawwa, wasta azana fi alqital, yawwa, ya nemi izini a wajensa zai shiga ya kwama. Fa azina lahu, sai Imam Husaini ya masa izini. Summa nazara ilaihi nazaratan ayisin minhu, sai Imam Husaini ya masa kallo irin na bye bye, kallon ban kwana. Ya kalle shi, ya san daga yanzu shikenan. To sai Ali akbar na yake nazar ilaihi nazara ayisin minhu ko, to wa arka ainihi, sai irin Imam Hussein ta yi hawaye, yayi kuka. Sun makala, sannan sai ce, "Allahumma kun anta shahidan alaihim, Allah kai ka zama shaida a gare su. Faqad baraza ilaihim gulamun ashbahan nasu kalkan wa kulkan wa man dukan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Imam Hussein ya ce, "Allah ka yi shaida kan waɗannan mutanen, mai kama da annabi a ɗabi'u da magana da siffa, gashi nan zai shiga cikinsu." To shi kenan. Fana shaida Ali akbar alaihi salam wa huwa yaqul.
صلوا على محمد وآل محمد.
To Ali akbar, amincin Allah ya tabbata a gare shi, sai ya fara wasu baiti yana ce matsu: "Ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali, nahanu wa baitillahi aula bin nabi, tallahi la yuhkamu ko la yahkamu fina ibn da'i, adribu bisayfi uhami an abi Daraba gulaman hashimiyin alawi.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma sallu ala Muhammad. Wannan shine baitin Ali al-Asghar, ya ce masa ana Ali bin Husayn bin Ali, ya ce ni ne Ali dan Husayn dan Ali. Shine sai ƙara samun cewa to ashe yaƙi yayi kyau, za su kashe Husayn su kashe magajinsa kenan. Suka fara murna, kowa ya ce ai ku gashi gashi nan gashi nan ya fito Ali bin Husayn bin Ali. Nahanu wa baitullahi aula bin nabi, kuma ina rantsuwa da girman ɗakin Allah, mu ne ƴaƴan annabi, mu ne mafi cancanta da annabi Muhammad. Saboda suna cewa maƙiya ahal baiti, ana zagaya su ana slogan ana ku maƙiya sharifai su Yazid kenan wai. To shi a baitin sa ya ce ana Ali bin Husain bin Ali nahanu wa baitullahi aula bin nabi tallahi, ba muna wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa shi. Sai ya yanke ya ce tallahi ina muku rantsuwa da Allah, la yuhkamu fina Ibnu dai, wallahi dan zina ba zai taba jagorantar mu ba. Ko la yahkumu fina, dan zina ba zai taba yin hukunci, ba zai taba juya al'ummar kakanmu ba muna da rai, ba zai yiwu ba, in ji Ali al-Akbar. Yace kuma wallahi adribu bisayfi uhami an abi, wannan takobin zan daki maza da ita in bai babana kariya. Yana nufin Imamu Husaini. Zan daki maza da wannan takobin in bai babana kariya. Daraba gulamun hashimin alawiyin, duka irin na matashi ba Hashimi dan Ali. Sai suka ce wannan ba da me Allah ya haɗa zan ba da shi ba. Sai ko suka yi kansa. To bari kada in jujjuya mana maulidin ya canji da yawa. Suka yi kansa, suka rufa masa abin da ya faru da shi ya faru. Imam Hussein ya sa sauran Ahlul Bait ya ce ku je ku ɗauko shi ku kawo shi a abin nan a cikin bukkarsa ku ajiye shi shemarsa. Aka dawo da shi aka ajiye shi a cikin shema ɗinsa. Sai Imam Hussein ya zo ya tsaya kusa da shi wa ƙala ya ce qatalallahu qauman qataluka ya bunayya, Allah ya la'anci al'ummar da ta kashe man kai ya ɗana. Ka gane ko? Ma ajra'ahum ala Rahman, ma ajruhum ala Rahman wa alanta haki hurmatur rasul. Menene ladansa a wajen Allah ar-Rahman akan keta alfarma ta Rasulullahi, wanti haki a ainahu biddumu'i, da kuma sa idan manzon Allah hawaye. Sannan sai ƙala ya ce ala duniya ba a daka al afab, duniya bayan kai akwai matsala, za ta haɗu da buhariya, za a haɗu da no cash. Za tun nan Imam Hussein ya ce wannan jinin naka da ya zuba, to ku duba jinin 'ya'yan sa yadda ya zuba, ku duba halin da aka shiga a Najeriya. To irin wannan addu'ar a Imam Husaini ya faɗa. A gani ko? Wa qala li fatayanihi, sai ya ce da 'ya'yansa maza matasa, sai ya ce masa hamaluhu akhaku, ku zo ku ɗau ɗan uwanku. Fa hamaluhu min masra'ihi, suka ɗauko shi a inda ya faɗi. Zalika nan sun maja bihi hatta wada'ahu bayna yaday fastatihi, sai kawo shi gaban bunkansa. Fastatihi bukar da ake ta gashi, amma kamar yanzu kaga ana lulluɓe hema ne da yadi ko, sai kawo shi nan suka ajiye. Sai an rawaito cewa awwalu man qatala min waladi ibn abi Ali bin Abi Talib, shine farkon shahidin ƴaƴan Ali dan Abi Talib a Karbala. Kaga ranar Ashura ne, to shine farko daga cikin ƴaƴan Imam Ali wanda ya shahada ma Al-Husaini da Imam Husaini Ibnu ɗansa shine Ali al-Akbar. To shi mai kawo tarihi ya ce fa salamu alayka ya shahidu wa ibn shahidu wa ya mazlumu wa ibn al-mazlumi wa la'ana Allah ta'ala qatilika wa zalimika. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala wa ali. To wannan shine alal akalla abin da Ali Akbar ya samu daga gare mu, duk girman matsayinsa. Duk da na ga ga wasu nan Allah ya taimake su sun yi kumaji sun samo wani ɗan abu za a raba. To Allah ta'ala ya raba ku da matsala, ya raba mu ma da matsalan nan ta Najeriya. Allah ya share mana hawaye, alfarma annabi da iyalan gidansa. Ya ban mu a wannan aiki, ya sa mu cika muna wannan aiki.
Ya ƙara wa sai Zakzaki lafiya da ɗaukaka da nasara. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.